Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya sanar da rage kashi 50 na kuɗaɗen rajistar 'yan asalin jihar Kano a manyan makarantun gaba da sakandare. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. A wani gagarumin yunkuri na bunƙasa harkar ilimi mai zurfi da kuma rage wa ɗalibai matsalolin kuɗi, Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya sanar da rage kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen rajista da 'yan asalin jihar Kano da ke manyan makarantu. Bayanin hakan ya fito ne a wani muhimmin taro da aka gudanar a gidan gwamnatin jihar Kano a ranar Litinin, wanda ya haɗa shugabannin dukkanin manyan makarantun jihar. Taron, wanda Gwamna Abba Kabir Yusuf da kansa ya jagoranta, ya samar da wata kafa ga masu ruwa da tsaki wajen yin shawarwari kan dabarun ƙarfafa guraben karatu na manyan jami'o'i da kuma samar da sauƙi ga ɗaliban jihar Kano. Da yake gabatar da muhimman bayanai na sanarwar, kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano, Dr. Yusuf Kofar Mata, ya yi jawabi ga manema labarai a ranar. Gwamna Abba Kabir Yusuf a jawabinsa yayin taron ya jaddada muhimmancin ilimi mai sauƙi da kuma irin rawar da yake takawa wajen tsara makomar al'umma. Ya ƙara da cewa rage kuɗaɗen rajistar wani mataki ne na ci gaba da samar da ilimi mai zurfi ga ɗimbin matasan da ke jihar Kano, wanda a ƙarshe zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano ɗin. Gwamnan kuma ya ƙara da cewa ya kuma buƙaci ɗaliban da su mayar da hankali da kyau wajen gudanar da ayyukansu na ilimi. Ya jaddada cewa rage kuɗaɗen wata dama ce kawai su mai da hankali kan karatunsu da ci gaban ilimi. Al'umma da dama na tofa albarkacin bakin su jin daɗin wannan al'amari da ya faru. Allah kuma ya sa ɗaliban za su yi amfani da wannan dama, kuma dama ce ga iyaye domin su mai da hankali a ci gaba da gudanar da abin da ya shafi ilimi a jihar ta Kano. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma wani labarin sabo da ɗumi a tashar mu ta ARA Digital.